أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتئ والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin 21 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 31 da wata na uku watan Maris, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan watan mai tarin alkhairi da albarka, watan Ramadan, watan da muke fata muke roƙon Allah ya sanya mu a cikin bayunsa intattu, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake lulluɓe al'umma da rahama, wanda yau za mu tashi darasi na 21 a jerin darussanmu na Ramadan a cikin wannan sura ta Zukhruf. Wannan kuma shine darasi na biyar, darasi na biyar a suratul Zukhruf, darasi na 21 a jerin darussanmu na Ramadan. A jiya mun kwana aya ta 31 a cikin wannan sura ta Zukhruf, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa qalu laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Da haka za mu fassara aya ta 32 idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Arama aya 32 sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ce, Ahum yaqsimuna rahmata rabbika, wai shin su ke raba rahama ta Ubangijinka? Al'imamul Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala a ƙarƙashin wannan ayar ya ka wani asar cewa an ruwaito daga Alwalid ɗan Mughira yana cewa: law kana ma yaquluhu Muhammad haqqa lanazzala alayya aw ala Abi Mas'ud.
Ya ce da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa gaske ne, cewa an yi masa wa'ayi, an sabkan masa da Alƙur'ani, to da wannan abun ba a kansa ba ne zai sabka, da abun ni ne na cancanci a sabkar min da shi, ko kuma Abu Mas'ud. To sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, ka tambaye su, shin su ne ke raba rahamar Ubangijinka? Rahamar Ubangiji anan ana nihin annabtaka. Su ke zaɓar annabawa da za su ce ni na fi cancanta? Ai shi al'amarin Allah baya duba gida ko matsayinka ko kuma wani abu in zaya maka wani abu, a'a, ganin damar Allah ne cikin hikimarsa da kuma cancantar ka da wannan abun Allah ya baka. To shine Allah yake cewa su duba wai sha'anin annabtaka su ne ke raba wannan sha'anin, balantana su sanya ta inda suke ganin ya kamata ko suke ganin suna so. Sai Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, musu Allah mu ne muka rarraba musu waton rayuwarsu ta duniya, tsarin rayuwa na duniya, abincinsu da za su ci a duniya. Allah ya ce tsarin a hannunmu yake, mu muka ga dama muka ba su wane kuɗi, mu ne kuma muka ga dama muka sanya su wane a matsayin talakawa. Idan har ba sa iya raba arziki na rayuwar duniya su yi wani mai kuɗi wani talaka, to kaga ashe ba su kai matsayin da za su iya raba annabtaka ba. Wanda baya iya baiwa mutum wani dauɗa na duniya, to ya za ya kuma ya zaɓi mutum a matsayin annabi? Wanda zaɓar annabi aiki ne daga cikin aikin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Ba wani mutum da Allah yake dangana sa da wannan abun, ganin daman Allah ne. Shi Allah shi ne ya san inda ya cancanta ya sanya annabtakarsa da manzancinsa, kamar da ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa Allah shi ne wanda ya cancanta, Allah shi ne wanda yake zaɓa, kuma shi ne yake sanya annabtaka da manzanci a inda ya ga dama. Ba wani mutum da yake roƙon Allah ya bashi annabtaka, ba roƙo bane ake, kuma ita annabtaka ba takara bace, ba siyasa bace, a'a, dacewa ne da abun sai Allah ya aiko ka annabtaka. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma Allah ya aiko annabawa da manzanni, kamar da Allah ya faɗa, rusulan mubashirin wa munzirin. Wa'annan annabawan baki ɗaya aikin su guda ne, suna wa mutane albishir da abin da Allah ya tanada bayan an ƙare wannan rayuwar. Saboda ba shakka dole tabbas ka so ko baka so ba, gidan duniya sai ka bar sa, to kuma za a je rayuwa ta har abada. To suna wa mutane albishir game da abin da Allah ya tanada wa bayunsa a gobe alkiyama. Sannan wa munziri na kuma suna gargaɗi cewa fa duk wanda ya yi abin da yake so bai bi Allah subhanahu wa ta'ala ba a gidan duniya, to idan aka je kiyama ba za ta yi masa da kyau ba. Shi yasa ai da kansa sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira familikinsa, ya kira irin su Abu, ya kira Quraishawa, ya kira Abdul Muttalib, Abu Talib afwan, ya kira diyarsa Fatima, har yake cewa salini min mali ma shi'ti, ki tambaye ni cikin duk abu nake so na dukiyata, abunda nake da shi zan yi miki. Sai ce amma wala ugni anki min Allah shay'a, a gaban Allah ban iya wadatar da ke da komai. Wa allaysa lil insani illa ma sa'ani. Ina fatar mun fahimta. Kaga ashe Annabi sallallahu alaihi aikinsa kawai ya yayin mutane albushir kuma ya mutane gargaɗi. Kuma ya tara Quraishawa wata rana yace wa anzartukum naran talazza, ina muku gargaɗi akan wata huta mai kunar gaske. A nan ne Abu Lahab ya ce tabballaka ya Muhammad. Sai Allah ya saukar da sura sukutum akai, Allah yana mai juya al'amarin ga shi Abu Lahab cewa a alkiyama yana cikin halakaku, Allah ya kare mu. To kaga ashe sha'anin annabtaka rahama ce daga cikin rahamomin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda abin da ke biye wa annabtaka idan mutum bai kai matsayin annabi ba, to yana kai ne yana a matsayi na siddiqi, wanda siddiqantaka yana ƙasa da annabtaka, shi kuma annabtaka yana ƙasa da manzanci, domin manzo yana gaba da annabi. Ina fatar mun fahimta. Manzanni suna gaba da annabawa a wajen daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi yasa zaka iske akwai mutanen da Allah yana haɗa musu biyu, a yi su annabawa kuma a yi su manzanni. Da wannan ne ƙa'ida gun malamai ce suke cewa kullu rasulin nabi wa laysa kullu nabiyyin rasul. Dukkanin wani manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba. Ina fatan misalin ka ɗauki Annabi Lutu, annabi ne ba manzo ba, amma Annabi Ibrahim annabi ne manzo, Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne manzo, Annabi Musa annabi ne kuma manzo. Mun fahimci karatun? Haka Annabi Nuhu kuma annabi ne kuma manzo. To Allah yana bambantawa. To matakin da bai kai annabtaka ba shine mataki na siddiƙantaka, mutum ya zamanto siddiqi. Ai da wannan ne Allah ya yabi mahaifiyar Annabi Isa, ya ce wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa siddiqa ce, bata kai annabi ba, babu ba taɓa annabi mace ba, amma tana a matakin siddiƙantaka. Haka Ababakar ne Siddiq radiyallahu anhu arda yana a mataki na siddiƙantaka, wanda shi siddiqi yana gaba da waliyi ba, siddiqi yana gaba da waliyi, wanda kusan dukkanin auliya'u, dukkanin wani siddiqi waliyi ne. Ina fatar mun fahimta, duk wani siddiqi to waliyi ne, amma ba kowane wali yake kuma siddiqi ba. To daga nan sai a gangaro martaba ta malinta, shi ma cikin malaman kasa kujera kujera ce, mataki mataki ne. Allah ya bambanta wasu akan wasu, kamar da za mu gani a nan gaba cewa Allah yana fifita mutane. To Allah shine wanda yake raba sha'anin annabtakarsa. Da haka malinta ba abu ba ne wanda ake gado. Ana gadon kuɗi, ana gadon sarauta, ana gadon har faɗa ma ana gado, ko da cin mutunci duk ana gado. Mutum yana gadon cin mutunci haka ne, amma ba a gadon malinta. Ita sai ka yi da gaske, sai ka yi karatun, kuma yin karatun kaɗai bai sanya ka zamanto malami, sai Allah ya ga dama. Mutum nawa su yi karatu ba malamai ba ne? Da mutane da dama za ka tarar da mutum ya yi karatu amma ba malami ba ne, baya karantarwa, baya wa'azi. Kaga ba za a kira shi malam ba. Ya yi karatu ne don amfanin kansa, kuma ya kama wata tashin can yana gabatar da abubuwa na rayuwa. Shi ne Allah yake cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Musu Allah mu ne muke rarraba sha'anin rayuwar ta duniya, muka yi suwa ne talaka, suwa ne masu kuɗi. Allah ya ce wannan aiki na Allah subhanahu wa ta'ala ne, shi Allah shi ne wanda ya yi wannan al'amari. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Ubangiji sai muka daga darajar wasu akan wasu, muka fifita wasu akan wasu. Ai faddalna bainahum, Allah ya ce muka fifita su. Hatta annabawa Allah ya bambanta, kamar da Allah ya faɗa a Suratul Baqara cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. Wa'incan manzannin da aka bayar da labari, Allah ce mun fifita sashe akan sashe, mun fifita su, matsayin ba ɗaya ba ne. Allah yana fifita ya fifita tsakanin manzanni. To haka cikin mutane ma Allah ya fifita, ko cikin 'yan tasha ma ai wani ya fi wani gala, haka ne? Ko a cikin tashan ma wani ya fi wani galan. To idan da kuma mutanen kirki, Allah ce wa rafa'na ba'dahum. Kaga wa rafa'na sai zaman to rafa'na fi'ili ne wanda ke tare da fa'il kinsa, domin na alfa'ilin nan ne ita ce fa'il. Wa rafa'na ba'dahum sai zaman to a matsayin maf'ulun bihi, hum kuma mudafun ilayhi ce. Allah ce sai muka fifita sashen su akan sashe. Ubangiji ya fifita sashe akan sashe. Wasu malamai suka ce ai wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wasu shugabanni ne, wasu kuma abin da ake shugabanta. Ba ta yiwuwa kowa ya zamanto shugaba. Kuskuren tunani ne da zimmar cewa kowa zai shugabanci, ba a yi. A'a, cikin al'ummar Allah yana fifitawa, wasu zamanto shugaban ne, wasu zamanto kuma wanda ake shugabantar. Yo idan kowa ya zamanto shugaba, to me amfanin zaman shugaban da kowa? Ai shi duniya ba za ta yi daɗi ba. Wa za ka baiwa umarni? Ba wanda za ka baiwa umarni, ba wanda za ka ce a shige maka da shi ciki, babu. To Allah ya fifita wasu akan wasu ta yadda ya yi wasu a matsayin shugaban ne. Kuma shugaban ne na al'umma malu suka ce kashi biyu ne. Shugaban ne a al'umma kashi biyu ne, kamar da Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasul ulul amri minkum. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, Ya ce jagorori wa al'umma guda biyu ne. Akwai jagorori daga cikin malamai, su ma jagorori ne. Sannan kuma akwai jagorori cikin masu hukunci, su ma jagorori ne. Kuma duka Allah ya ɗora wa al'umma yi musu da'a. Malamai abun da'a ne in sun bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ana wa malami da'a ne in ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Haka shugaba ana masa da'a in ya bi Allah. In ya karkace, ba tawaye ake masa ba, sai dai kuma a zira masa idanu a bar shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ku haɗa shi da Allah. Ba a wa shugaba tawaye ta a fito ana gayin, ana ciwo shugaba mutunci, ana zaginsa, ba a wannan, kuskure ne a musulunci. Za ka haɗa shi da Allah ne, ka bar shi, Allah ya san abin da zai yi da shi, saboda shi ya ɗora sa. In ya ga dama kuma sai ya kashe, sai ya kawo wani. Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Wasu ka ce a'a, da Allah ya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, mun fifita wasu akan wasu, ai ta yadda muka sanya wasu ɗiya, wasu muka sanya su bayu. Wasu mutanen ɗiya ne, ba bayu ba ne, wasu kuma tun can fil azil tarihin bayu ne. Kusan yanzu ne abun yasa aka samu evolution cikin abu, aka samu ci gaba. Amma a usurul madiya akwai bayu cikin al'umma, ta yadda har da kasuwan nan bayu akwai. Akwai kasuwan nan bayu, wanda a nan ma Afirka an yi kasuwancin bayu nan Afirka, wanda Amerika ta yi, Amerika ta ce jagaba wajen yin wannan kasuwancin, ta haɗa hanya, haɗa abin nan hannu da Europe. Ita Amerika take zawa ta tafi da bayu daga Afirka, sai ta je ta sayar da su a Europe. Yadda abin ya kasance, lokacin babu ci gaba a Afirka, su Amerikawa tintini sun a Europe take kasuwancin bayin, take kai wa Amerika, tana saboda su su dinga mata noma, domin an dubi a tarihi mutanen Hind ba sa iyawa, baƙaƙe ne, ba sa iya wannan wahalar. Sai aka ce to 'yan Afirka mu ne jakkai, muke iyawa. Ake zauwa ana kamuna irin madubi, lokacin babu madubi, sai a zo masarauta babba, sai ga bature ya zo da madubi haka, sai ya bai wa sarki, sarkin ya kalla ya ga kan shiga ƙaton rawaninsa a ciki. Allah, aka ta ba da bayu. Ai da wannan ne ta zamanto Senegal ta zamanto wani abin nan matattara ta bayu in za a tafi da su Turai. Shi za ga kamar a cikin Afirka Senegal tana da, Faransa ta riƙe ta ƙwarai da gaske, kasancewar hanya ce da ake biyawa da bayu a tafi da su Turai. A zamanin jahiliya an ta yin wannan, ana samun bawa ne ta hanya guda biyu, ko ta hanyar yaƙi, in an tafi yaƙi aka ci su da yaƙi, to sai a zo da su. Kamar misalin Ghazwatu Banil Mustaliq da aka yi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ci galaba akan wa'annan mutanen, har aka zo aka samo ganima, aka zaka aka raba. To cikin wanda aka samu kasa a wannan yaƙin ne ababe suka ta fitowa na munafikai a Ghazwatu Banil Mustaliq, wanda har su Abdullahi bin Ubay bin Salul ke cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Sahabi ina jin Abdullahi da ya ji wannan saƙon, ya ji wannan maganar, ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abdullahi ya ce ƙarya ne, sai Allah ya tabbatar da zancen. To daga cikin wanda aka kamo akwai Juwairiya, da aka zo rabawa sai aka bai wani sahabi ita, shi kuma bai da buƙata da mace, sai ga yana da buƙata da kuɗi, sai ya ce mata ta kawo wani abu ta fanshi kanta. Sai ta zo gun shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulallah, babana shine sarkin ƙabila kaza, kun ciyo ƙabilar mu da yaƙi, an na shiga cikin fursunonin yaƙi, har ma an raba ne na shiga hannun wane kaza sahabinka, ya ji kuɗi yake da buƙata, da kai ina buƙatar karanta min kuɗi da na je na biya sa na ba da don na fanshi kaina, alaso daga baya na turo maka ko na ka maka kuɗinka. Jin wannan sai manzon Allah ya ji wata da'awa ta samu, ga wata hanya da za a yada addinin Allah, ga wata hanya da za a yada da'awa. Sai ya ce ba matsala, zai bata kuɗin ta fanshi kanta, amma da sharaɗi ya zamanto zai aure ta. Ce ba matsala, ya bata kuɗin ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Babanta sai ya ji wannan Wannan labarin cewa ai diyarsa tana aure a gidan shugaban halitta, sai ya zo da yake sarki na wannan garin, ya tattaro dukiya, arziki mai ɗimbin yawa, ya zo manzon Allah sallallahu da shi. Ya ce ya faɗi duk abin da yake so. Ya ce wa shugaban halitta ya faɗi duk abin da yake so, zai ba sa don ya ba sa ɗiyarsa ya ƙara gaba. Ya ce abu mai sauƙi ne, in ta aminta za ta fi tare da ku, ba matsala, zan iya sakinta. A kira Juwairiya bintul Haris, aka ce kinji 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 kinji. Ta ce wa babanta, wallahi mu da manzon Allah mutu raba. A gidan annabi dai kan mutu raba, ko ina ban tahiya. Ai baba, mu na inna hahu na qa'iduna, mu a nan muka mun dire. A ƙarshen malam, wannan shine sanadiyar silar musulunta dukkanin ƙabilar su baki ɗaya. Ba a jima sai ga duk ƙabila garin kowa ya taho ya musulunta, ya bi wuya ga sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kaga hikima da awiya kenan ko? Shi yasa ana son mutum ya dinga sanya hikima a wajen fagen karantarwa. Allah ya ji kan Mahmudu Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa. Wata rana an taba bashi kyauta ta mota, Malam Jabir. Kusan lokacin a Najeriya ba kowa bake da wannan motar, ɗaiɗai ku za ka iya ƙilga su da yatsunka. Aka kawo malam kyautar wannan motar saboda da'awa. Wanda ya kawo masa motar arne ne, ba musulmi ba ne. Sai ya ce, to kaga kuma babu abin da za a baka na tukuci, ko kana son motar? Sai ya ce eh. Sai ba son motar kawai, ya ce je na baka ita. Silar wannan motar da ya bayar, sai ga duka garin kowa ya zo ya musulunta. A ga wannan alkhairi ne, ya fi qul mata'ud duniya qalil. Duk abin da za a baka duniya mai karewa ne. To amma la ay yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. To ana samun bayu a shekarun baya, amma a yanzu kan babu qaidi, babu qaidi na ubudiyya. Kusan ma yanzu a kundin tsarin mulkin ƙasar nan, ban sani ba a yanzu, idan ka ce wa mutum bawa, to shekara 5 ne ko gidan kwasu? Ya shekara 5 gidan kwasu, sai mutum ya ɗanɗani gidan kwasu shekara 5. Wasu ka ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, ai ta hanyar umarni da aikin ƙwarai da kuma hani akan mummuna aiki. Wasu daga cikin al'umma suna umarni da ayyukan ƙwarai, wasu kuma suna hani akan mummuna. Yana da wuya duk yadda aka lalace zaka tarar akwai na Allah masu umarni da aikin ƙwarai kuma suna hani akan mummuna cikin al'amurra na rayuwa. Wasu ka ce a'a, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, Allah ya fifita wasu da akan wasu, ai bil ghina, ta hanyar da Allah ya sanya wasu mawadata ne, wasu masu kuɗi ne, wasu kuma talakawa ne. To me dalilin da yasa Allah ya daga darajar wasu akan wasu? To ga Allah zai bayani. Sai Allah ce liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan. Wannan lamun gun malaman li'irabi ana kiranta lamu ta'lil. Dalilin halittar wasu su fi wasu da Allah ya tsara a hikimarsa shine Allah ce dan sashe su dinga ɗokar sashe lebarori, saboda sashen wanda Allah ya baiwa dukiyar su dinga ɗokar waɗanda ba sa da hali aiki su dinga biyansu. Yanzu mun gano hikimar Allah kenan ko? Da Allah ya yi wasu talaka, wasu mai kuɗi, saboda su kuɗin suna buƙatar ma ka dinga bayarwa, ka riƙe kai kaɗai abin baya ba. Shi za a kasuwanci harka ce ta zaga ɗan kasuwa wanda ya waye a kasuwanci, to kusan ko ina dasawa ake, nan shine can shine, saboda kai kaɗai ka riƙe ba za abun ba zai haɓaka ba. Dole sai can ana juyawa, anan ana juyawa. Ka riƙe wancan, sai kuma sai ya riƙe naka, sai a ci gaba da tafiya. Haka ake yi, haka ne. To Allah ce liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, saboda su dinga amfani da sashe, masu kuɗi su dinga amfani da kuɗin su wajen ɗaukar mutane suna biyan su. Kaga anan Ubangiji subhanahu wataala ya karantar da mu cewa ba laifi da ka ɗauki mutum aiki ka biya sa, ka yi jinga da mutum. Farkon duk abin da za a yi a dinga jinga, nawa za a yi, saboda kar a je a ƙida maka aikin kuma ya zama to ba a yi jinga ba, sai a shiga cikin ɓacin rai. Amma tun kafin a fara, to nawa ne abin da nawa za ka yi min kaza kaza ne, to an gina su daman almuslimuna ala shurutihim. A kullum Abin da kuka zaganta na sharaɗi, to a kansa za a dinga tafiya. Da wannan ne shugaban halitta yake cewa ku dinga baiwa wanda ya yi muku aiki tun gabanin zuhansa bai bushe ba. Sannan kuma duk wanda ka ɗauka aiki ka biya sa ya tafi ya ciyar da iyalinsa, duk da ya maka aiki, Allah zai baka lada. Saboda ai ita rayuwar Allah ya haɗa mu ne don mu taimaka wa juna. Allah ya haɗa mu ne don mu zamanto masu taimakakeniya wa juna. Ai shine ma'anar wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku taimaka ma juna wajen kai kana da ni ban da, kai kana da abincin da za ka yi shekara 10 kana ci baka da matsala, ni kuma na irin nan ban da shi, to sai ka ɗauke ni aiki ka bani dan na je na ciyar da iyalina. Kaga na taimaka maka wajen yin aikin da kai baka iyawa, sannan kuma ka taimaka min wajen abun da ni kuma bana da shi. Wannan shine rayuwar. Akwai wanda zaka ga Allah ya bashi wadata, Allah ya yi masa, amma ba mai ci da ƙarƙashinsa. Wannan raina kai ne. In Allah ya maka, so ake kowa ya san Allah ya maka. Na sha faɗa na ce akwai masu kuɗin da hatta 'yan bara sun san ba sa zuwa bara wajensu. Wallahi akwai mai kuɗi ne ya anshi kuɗin mai kuɗi, amma ɗan bara ma baya gittowa ta kansa, saboda ya san da shi kansa ƙanƙam ne, baya saki. Shi kansa bai ci balantana ya baiwa wani. Wallahi akwai wanda cewa yake fa dukiyar na wata suwa ne ce, wai ta ɗiyan shi ce. Kai ka ji sakarci, wai dukiyarsa da yake juyawa wai ta ɗiyansa ce, kuma lokacin da ubansa ya mutu bai masa ko dala ba. Wallahi nan fa ake neman su kuɗin, kuma nan ake barin su. Eh, nan fa ake neman su, kuma nan ake barin su. To kuma sai wani abu shine, jama'a, mu ji tsoron Allah, mu dinga kyautata ma lebarun da muke ɗaukawa. Ubangiji yana son mutum mai fara'a. In ka ɗauki mutum aiki, ba yana cewa ba dan mutum yana aiki ƙarƙashin ka ba yana nuna cewa ƙasƙantacce ne, a'a, ba yana nuna cewa ya zo ya yi wannan aikin shine ɗaukaka a gunsa a rayuwa. Saboda shugaban halitta yana cewa yadul uliya khairun min al yadi sufla. Hannun da yake sama kullum yana bayarwa ya fi hannun da yake ƙasa amsa yake yi. Akwai daɗi a ce kai kake bayarwa bisa da a ce kai ake baka, akwai daɗi. To idan mutum ya maka aiki, mu dinga kyautatawa. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mutum zai zo, zaka iske wani aikin ba da za a yi maka, wanda zai maka shi wallahi da cizo ne. In a shekaru ne, wallahi ya kai warin mahaifinka. In a shekaru ne yana kai warin mahaifinka, sai kuma Allah ya fifita ka a kansa ta duniya ba ta lahiran ba fa, sai Allah ya baka shi bai basa ba. Ai ya kamata a ce ka ji tausayinsa, ka taimaka masa, ka biya sa. Amma tunda Allah ya baka, Alhaji ƙara, Allah yana son masu kyautatawa a rayuwa. Amma fa wani in aka yi masa aiki, wallahi sai an yi da sakakin ya biya. Ku ji tsoron Allah. Mutum ya zo ya in yana sauke maka telan, ko ya zo ya in yana gina maka rami, ko ya zo ya gina maka, yana maka wata hidima, abinda za ka ɗauka wanda in ka bayar ba kama san ka cire ka bayar ba, kuma ya zama tuna ɓata maka lissafi. Wannan ci baya ne, ba ci gaba ba ne wallahi. Ci baya ne gare ka kai da Allah ya yi wa dukiya. Domin da ka sai da wasu suke rayuwa, da Allah zai juya kai ka dawo shi ya koma sama, wallahi zai maka. Amma sai Allah ya ga dacewar kai ka zamanto sama, shi ya zamanto ƙasa. Jama'a, mun fahimci karatun? To ana buƙatar mu zamanto masu tausayawa a rayuwa. Sai Allah ce don sashe su dinga ɗaukar sashe, waton a matsayin lebarori, saboda su dinga samun abin za su ci na rayuwa. A wannan irin wannan maganar Qur'ani tana cike da irin wa'annan. Na daga cikin ake cewa unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce kai dubi yadda muka fifita sashen su akan sashi, irin yadda Allah ya fifita wasu akan wasu. Ba ta yiwa duka duka a zamanto iri ɗaya. Allah yana fifita al'umma, ba fi ba da bi ba a gun Allah, a'a, fi na rayuwa. Domin abin da ke sa ka fi mutum a wajen Allah shine jin tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafun inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Abin da ke sa ka fi mutum a wajen Allah shine jin tsoron sa. In ka fi jin tsoron Allah, to ko a ina kake, kai ne wanda Allah kake gaba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma annabin Allah ke cewa la farqa bainal aswadi wal arbi illa bittaqwa. Ba bambanci tsakanin fari da baki, kai balarabe ne ko kaza, sai da jin tsoron Allah. Ba kamar duniya ba ce Gidanku akwai kuɗi ku ne manya. A'a, shi wajen Allah akwai jin tsoron Allah, kai ne babba. To Allah ya arzuta mu da takawa. Sai Allah ce wal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Amma gida na kiyama shi da mafi girma, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka samu a gidan duniya, dan uwa, watan wata rana ka tafi ka bar wannan abun. Amma ta kiyama in an je, an je ne har abada, ba dawowa a ciki. Sai Allah ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahmar Ubangijinka. Miya rahmar Ubangiji anan, inji malamai suka ce ai rahmar Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yake faɗa, shigar da su aljanna, mutum ya samu dacewa, shine suka ce shine rahmar Ubangiji anan. Kaga wannan naga cikin abin da malaman balaga suke cewa aljinas. Aljinas shine a faɗi kalma ɗaya amma ma'anarta daban-daban. Farkon Allah ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, nan rahma ana nihin annabtaka. A ƙarshe kuma sai Allah yake cewa wa rahmatu rabbika, aljannar Ubangijinka, khairun mimma yajma'un, tace mafi alkhairi bisa duk abin suke tarawa. Allah ya baka cikin aljanna ya fi duk wani abu da ka tara a duniya. Ba abin da za a kwatanta da gidan aljanna, babu shi. Saboda isan aljannan cikinta akwai duk abin da kake da buƙata. Amma a duniya kana da mankamakin wani abu, za a wayi gari kana son abu, ga kuɗi kana da shi, kuma ka rasa wannan abun. Yanzu mu akwai abincin da fa kana son shi da kuɗinka kuma babu shi nan ƙasar, balantana ga saya. Haka ne? Akwai abin da kana gani kawai gashi nan, in ka tafi ƙasar Larabawa da Turai za ka same shi, za ka zo ka ci. Amma a nan da kuɗinka ba za ka iya ci ba, saboda babu wannan abun. To amma aljanna ba haka bane, duk abin da kake so an baka, ba an baka an kare, kawai an baka. Allah ya bamu. Sai Allah ya ci aya ta gaba.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Sai ya ce
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce walaula ayyakuna nasu ummatan wahida, ba dan da kad mutane su kudurta saboda tsabar jahilcinsu cewa wanda Allah ya bai wa dukiya shine abun soyayye wanda Allah ke so, ba dan da mutane su yi kudurta ba, su yi tunanin, su yi zaton cewa in Allah ya baka duniya to kai ne zaɓaɓɓe a wajen Allah ba. Allah ce la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fidda. Da musu Allah mun sanya gidajen kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba, to da Allah ya sanya rufin gidan na zinariya ne. Ba don kada jahilai daga cikin al'umma ba su yi tunanin cewa in mutum na da kuɗi kamar Allah yana son shi ne, to da Allah ya sanya gidajen kafirai, mushrikai, arnawa, da Allah ya buɗe musu taskar arzikinsa har ta kai inda mutum ya huce ya sanya sima ya yi zubin gidansa, sai dai mutum ya narka zinariya da azurfa ya rufe gidansa. Allah zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Amma idan aka yi wannan sai wasu su ga kamar wani abun a zo a gani ne. Allah ce la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan. Daga cikin qurra ya karanta bi taskinil qaf suqfan, wanda Imamu Asim ibn Asim ne ya kawo ta da damma suqufan. Amma daga cikin qurra suna karanta suqfan, a sanya wa qafun, a sanya mata qafun sukuni, a sanya wa qafun sukuni. To suqfan ana nihin rihi ne, ana nihin rihin gida. To Allah yake cewa walaula ayyakuna nasu ummatan wahida, ba dan gujewa kad mutanen da suke jahilai wawaye a cikin al'umma su yi tunanin in Allah ya baiwa mutum kuɗi shine wanda Allah yake so, Allah ce la ja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda. Da Allah ya sanya wa kafiran da ba su yi imani ba, Allah ya ba su dukiya har a waye gari suna rufin gidajensu da azurfa. Sai Allah ce wa ma'arija, da kuma matakilin ne eskale, shi ma ya zamanto na zinari, na azurfa. Sai Allah ce alaiha yazharun, a wannan matakalar ta azurfa za su dinga tattakalawa su da hawa gidajensu. Gudun kafirai su jahilai su faɗi wannan, sai Allah ya ce ba mu yi ba. In Allah ya ga dama kuma shi Allah zai yi abunsa, ba wanda ya isa ya ce masa dan me. Domin Allah yana ba da duniyan nan da wanda ya ga dama da ma wanda baya so. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah na shimfiɗa duniya da wanda yake so da kuma wanda baya so. Amma wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Allah baya ba da imani sai da wanda yake so. Sai Allah ce wali buyutihim abwaba, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa gidajensu ƙofofi na alfarma. Da Allah ya sanya wa gidajen su kafirai ƙofofi na alfarma. Kasan ƙofar gida tana fassara abin da ke cikin gidan ne. Haka ne? Ƙofar gida tana fassara abin da ke cikin gidan. So tari za ka ga magina idan mutum ya yi gini, to kalar ƙofar tana karantar da mutum abin da ke cikin gidan. Shi ne Allah ce wali buyutihim abwaba, gidajensu ma na da ƙofofi. To da Allah ya sanya ƙofofin su zamanto ƙofofi ne na alfarma, su ma da na zinari na azurfa za a dinga yi. Sai Allah ce wa sururan, da kuma gadaje, su ma gadajen na zinariya. Na daga cikin mafi tsadar al'amari guda biyu ne, azurfa da zinariya. Manyan abu har yanzu su kullum ƙara suke yi. Azurfa da zinariya kullum ƙara hauhawa suke yi, saboda ma'adani ne wanda ba a ƙare yayinsa a duniya. Ma'adani ne wanda ba a ƙare yayinsa a duniya. To sai Allah ce wani buyutihim abwaba, da kun mun sanya gidajensu ƙofofin ya zamanto gida ƙofofin na alfarma ne da azurfa za a dinga yi. Sai Allah ce wa sururan, da kuma gadaje, da mun sanya musu gadaje alaiha yattaki'una, da za su dinga gijirtawa a kai. Ka san akwai gijirtawa ta wahala, akwai gijirtawa ta naƙoshi, akwai kuma gijirtawa ta gani tsaka-tsakiya. To su ‘yan aljanna gijirtawa ta jin daɗi ce, ta irin mutum ya tara. Eh, ka san akwai gijirta ta in mutum ya tara. Kai kana ganin wata gijirta ka san ta gajiya ce wallahi. Akwai ta fatara kuma, akwai wata gijirta ta fatara ce ta Allah muna jiran ka kawo wanda zai bamu. Allah ya rufa mana asiri. To su da za su dinga gijirtawa a wa'annan gidajen, gijirtawa ta alfarma, suna morewa a kai. Sai Allah yake cewa wa zukhrufa, da kuma zinariya da za su dinga yin ƙawa da ita. Da Allah ya sanya ya hore musu zinariya da za su dinga yin ƙawa da ita. Na daga cikin abin da ake yin ƙawa wanda musulunci ma ya haranta namiji ya yi amfani da shi, a matsayin namiji ya yi amfani da shi wajen ƙawa, shi ne akwai zinariya. Haramun ne namiji ya sanya zobe na zinariya, amma da mata an halitta musu. Za ta iya sanya 'yan warwaro, 'yan hannu da kuma 'yan kunne da sarƙa duka ta zinariya, ado ne gare su. Amma namiji an hana masa ci cikin kwanon zinariya da azurfa, an hana. Manzo Allah ya haranta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma muna shiga aljanna, duk abin da aka haranta maka halali ne. Duk abin da aka ce maka nan a aljanna babu haramun wa. In ka shiga aljanna babu wani azanci a ce maka haramun. Duk abin da ka gani kawai an naka ne, an mallaka maka shi ne. Sai ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Duka wa'annan ababen da Allah ya ambata na a sanya mutum ya rihi, kasan in har za a yi wa gida rihin zinariya ko rihin azurfa, to malam ka zo ka yi kallon shi cikin gidan kenan ko? Eh, ka zo ka kalli cikin gidan. Sannan kuma in ƙofar gidan za ta zama to ta azurfa, to kaga ai cikin gidan ma min babi aula da dacewa a ƙawata sa.
To sai Allah ce duka wa'annan ababen da muka ambata, lamma mata'ul hayatid duniya, wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya, wani abu ne wanda ɗan kwana ne za a yi a ɗan wuce kawai an ƙare, abu ne wanda yake ƙarewa. Sai Allah ce wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina, gidan alƙiyama, ƙawa ta alƙiyama, ƙarshen ƙawa. Ka san ba wanda ya kai ɗan aljanna iya ƙawa wallahi, ba wani mutum da ya ko ɗaya cikin dubukin ƙawar 'yan aljanna mutum bai yi ba. Saboda ai wasu kayan ƙawan ma nan kawai da ta ɗan abin nan ne ake yi. Ƙarshen ƙawar yana cikin aljanna, sai in an shiga la ga kowa da irin nasa, kowa da irin kalar ƙawarsa da Allah zai yassare masa. To Allah ya ce wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, ay ƙawa ta alƙiyama, Ubangiji ke cewa tana ta tabbata, ita ba ta yankewa, kuma Ubangiji yana bayar da ita ne wa masu jin tsoronsa. Allahumma ja'alna minal muttaqina, Allah ka sanya mu cikin bayunka masu jin tsoronka. In mutum yana son ya more da ƙawa, yayi ƙawata ka hito ɗan fankaka a aljanna, to ka zamanto mai jin tsoron Allah, za ka hito ɗan suwa ga istaro cikin aljanna. Ka san cikin aljanna ma akwai kowa istaro ne, kowa ɗan wanka ne, ba wanda za a ci shi a wanka wallahi. Duk talaucin kai ka shiga aljanna to za ka hito mai gida a cikin aljanna. Allah ya kai mu. Da Allah ce wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina, kayan ado da kayan kwalliya Allah ce a gobe alkiyama sun tabbata wa masu jin tsoronsa. Allah ya sanya mu a ciki. Sai Allah ya ce
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah ya ce wa mai ya'shu an zikirin rahmani, duk wanda ya kau da kai ga ambatan mai rahama, duk wanda ya kau da kai game da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana wanda ya kau da kai game da alƙur'ani mai girma, karantarwar alƙur'ani mutum ya yi ko oho, alƙur'ani ya ce Allah ya ce kaza baka yi ba, manzon Allah sallan ya ce kaza baka ji ba, to ka kau da kai ne game da ambatan Allah. Jama'a mun fahimta? To Allah ce duk wanda ya kau da kai game da alƙur'ani, Allah ce nuqayyidu lahu shaytanan, musu Allah za mu sanya masa wani shaiɗan, fa huwa lahu qarin, ya zamanto aboki gare sa, su ɗan faru da shi, ɗan fara masa wannan abokin. Duk wanda ya kau da kai game da alƙur'ani mai girma, baya jin tsoron azabar da Allah ya yi alƙawali da duk wanda ya saba ma alƙur'ani kuma bai shirya da shirya ta alƙur'ani ba, to sai Allah ya sanya masa wani shaidan a cikin rayuwar duniya da yake batar da shi. Shaidankin ko ya zamanto na mutane ko na aljanu. Akwai shaidanu a cikin mutane kuma akwai shaidanu a cikin aljanu. Akwai wanda fa in akwai shi a wuri to iblis da ire-irensa ba sa buƙatar su zo su yi mutum wa'azi, su kare sun wadatar. Kai kana ganin wani kasan wallahi wallahi duk abin da shi ɗin zai iya yi na ɓanna ya iya shi. Duk abin da zai kaga wannan in ana mitin na shaidanu to shi ugan ba sai ya zo ba, shi kaɗai ya wadatar. To ire-irensu suna nan da yawa. Mutum nawa ne malam, mutum nawa ne ya sauka daga layin shugaban halitta dalilin abokanansa? Yanzu akwai wanda bai taba sata ba a rayuwarsa, bai taba yi ba, ba taba birgasa ba, amma sharrin abokane barayu sai ya zamanto barawo. Ana yi ko ba a yi? Me ke kawon nan shine kau da kai game da ambaton Allah. Daga lokacin da ka raba kanka da abokanai masu karanta alkur'ani, ana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to sai Allah ya haɗa ka da mutanen banza. Sunna ce ta Allah a rayuwa, in har kana son ka samu cin galaba a duniya, ya zamanto abokananka mutanen kirki ne.
To sai Allah ya taimake ka, kullum suna ɗora ka akan tafarki na gari. Amma daga lokacin da ka zamanto kai ba ruwanka da Alƙur'ani, ba ka zuwa makaranta, ba ka sauraron wa'azi, ba ruwanka da aikin Allah, to sai Allah ya haɗa ka da abokanai mutanen banza. Sai ga baka da alaƙa, ba ku taso unguwa ɗaya da mutum ba, ba ku haɗa zumunta da shi ko ɗaya ba, sana'ar ku ba ɗaya ba, amma don kun zamanto tambaɗaɗɗu kuma kun haɗu wallahi. Baya faruwa. Yanzu ka dibi duk wata ganga, wata club da ka sani ta iskanci a garin nan, in ka tsaya ka lura, sun rabu da Allah ne, sai Allah ya haɗa su wuri guda, sai a ci gaba da iskancin. To haka Allah ya ce, wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Sai Allah ya sanya duk mutanen kirki su guje ka, baka da alaka da kowa. Sai ga mutum in aure ma yayi, mutanen banza ne. Eh, mutanen banza ne, su ne a gaba gaba. Kaga an zaka an jibge argila, wani ba kartush kartush ake soyewa a aji na argila, an aje na argila an aje, sannan kuma ga wata tabul ta masu kwas. Ka lura da kyau, ga wani can wani ampli daga dekote, nan ga argila, nan ga kwas, wasu suna lido, wasu suna kaza. Duka dai mutanen banzan ne an haɗu. In aka ce za a yi wa'azi, suna ganin kamar an shiga vie privée kinsu, an takura musu, kamar ba wurin wa'azi ba ne a nan, wuri ne na annashuwa, kamar ya kamata a bar su su huta su shakata. Shi yasa wallahi kowanne mu ya duba su waye ya kamata kai abota da shi, dan kar ka je kiyama Allah ya tara ka tare da mutanen banza. Almar'u ala dini khalilihi, mutum yana akan abu addinin abokansa ne. Shi yasa Ubangi subhanahu wataala ya ba mu labarin wani daga cikin mutane, wasu daga cikin al'umma, da idan aka tashi alkiyama Allah ya taimake shi da shiga aljanna, sai ce inni kana li qarinun yaqulu a innaka laminal musaddiqin. Yace wani fa ni a duniya ina da aboki da muke haraka da shi, ce min yake fa wai shin kai ka gaskata, ka yarda cewa in aka mutu akwai aljannan nan, akwai kaza, akwai kaza? A ƙarshe sai ce wa ƴan uwansa na cikin aljanna, hal antum muttali'un, shin za ku taimake ni leko na leko shi cikin wuta? Allah ce fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Yana leko abokinsa da suka yi abota da shi duniya wanda ke jansa zuwa ga aikin banza. Allah ce sai gansa tsumbul tsakiyar jahannama. Sai ce da shi tallahi laqad kitta an turdin, wallahi kaɗan ya tsura ni ma da ka biya da ni, in ba dan Allah da ya taimake ni ba da ni ma yanzu ina cikin jahannama na mana azaba. To jama'a, kowannen mu ya duba wa ya kamata yi abuta da shi. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, kowannen ku ya tsaya ya aje hankali waye ya kamata ka kai abuta da shi. Kuma ba aboki nagartacce kamar abokin da in ya ga kayi kure ya ce maka wane ji tsoron Allah, huri kaza kuskure ne, gyara. Ku ci gaba da haƙuri da juna, wata ran sai labari. So tari in kuka zamanto mutanen kirki, Allah ya fi jarraba ku wallahi. Mutanen banza ba abin da Allah zai da su, shi ta kullum haɗe ake. Eh, amma mutanen kirki an fi samun jarabawa. To dole sai kun dinga haƙuri da juna in Allah ya haɗa ku a matsayin ku na mutanen kirki. Allah ya sanya muna cikin su. Allah ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya kawo da kai game da Alqur'ani mai girma, sai Allah ya haɗa sai ya sanya masa a shaidani yana batar da shi, sai zamanto abokinsa dare da rana, ya hana sa bin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa innahum la yasuddunahum anis sabili, su wa'annan shaidanin abokanan suna hana su akan bin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu fa akwai wanda fa ko yayi niyyar tafiya qiyamul layl, wallahi ba zai fita saboda abokinsa mutumin banza ne. Sai ta ba zauna har wanga kasa cikin ya kare. Akwai wanda fa shi ana qiyamul layli amma abokinsa ya hana sa fita, ana can ana kashe uwar baligi, bai san shi ake kashewa, bai sani ba. Wallahi sai in ai awon gaba da shi ya shiga kabari sai gano ashe dan iska ne bai da wayo. Wallahi ai ka san mutum bai gane waye shi sai in an danna sa cikin kabari, kowa ya taho ya kale ka. Duk wani da yake ji da kai kake ji da shi, wallahi ba zai kwana a wajen ka ba, duk alaƙa ka da shi billahi ladhi ba wanda zai babba wanda zai tsaya. Haka za a buruka daga kai sai aikinka. To ai da mun dan gobe ake wankan dare, in ji malam Bahaushe. Ana barin wani abu ne saboda a more a alƙiyaman.
Iskancin fa kowa ya iya, son duniyar nan kowa na son ta, ba wanda bai so ya more, ba wanda baya son ya, kuma wai ina ma jin daɗi cikin sabon Allah? Ni dai ban ga wani abu na jin daɗi ba a cikin sabon Allah. Ai jin daɗin yana cikin bautar Allah ne. Shi yasa wallahi ina faɗa da babban murya ko ba wanda ya kai makaranta Alƙur'ani fararrai, babu. Zuciyarsu safiya, ba damuwa. Allah ba zai jibga maka Ƙur'ani kuma ya haɗa ka da damuwa ba, ba ya yiwa. Sai in kai ka ja ma kanka, sai in kai ka ja ma kanka. Amma dai kan Allah ba zai sanya ka cikin bayinsa nagartattu ba, saboda ai ita bautar Allah kana karantawa kullun ƙara jin daɗi kake, kana ƙara shauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala da bautar shi Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ce wa innahum la yasuddunahum anis sabili, su suna katange su, suna hana su aikin alkhairi. Akwai wanda fa in ya tashi sadaka ma wallahi abokanansa ke hana shi, sai ya so ya aikin alkhairi. Nan garin an taɓa wani mutum cikin abu yana da an taso abu yarinta, to ɗaya daga cikin sai Allah ya ba sa dukiya, sai ya kira cikin abu, to akwai abokin da tun yarinta ana tare, sai wannan mai kuɗin ya tambaye shi abokinsu guda, sai ya kira sai ya ce wane? Ya ce na'am. Ya ce ni ko wallahi ina so ima wani alkhairi. Sai ya ce cikin ƴan uwa da ake tare akwai wanda nake so ima alkhairi. Ya ce ni na ga kamar sana'ar da yake yi tana ɗan bashi wahala wajen ciyar da iyalinsa, shawara na ce nake neman ka, so nake na saya masa ko da mota ya dinga jigila da yana ya dai kula da gidansa. Ina son na yi masa abin da zai kama sana'ar da zai kula da gidansa ba tare da ya dogara wani ya basa ba. Kuma ina so in sai masa mota tunda ya iya tuƙi. Sai ya ce ka ai Alhaji bari in gaya maka, talaka in ka ba shi kuɗi ma wallahi bai iya riƙewa, ɓanna tasu yake yi. Sai ya ce to wani ya kake ganin ya kamata a yi? Ya ce Alhaji kawai haɗa shi da buhun shinkafa da jika 50. Malam marece na yi ya zo gida sai ya tarar da buhun shinkafa da jika 50. Shi wanda ya ba da wannan shawarar, ashe shi ne ake so aiwa wannan abun. Eh, yana zuwa gidan sai tar da buhun shinkafa da jika 50. Eh, nan garin Malam Jabir, Allah dare ta ci gida. Ba ruwan Allah wallahi. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili. Sai Allah ce wa yahsabuna annahum muhtadun. Suna tsammanin cewa ba su shiryayyu ne, abin da suke yi aikin kware suke aiwatarwa. To sai Allah yake cewa aya ta gaba, hatta idza ja'ana, har sai lokacin da suka zo muna, shi wanda ya kau da kai game da Allah da kuma Alƙur'ani da shi da abokinsa, ƙala sai ya ce ya laita baini wa bainak, ceto na ina ma a ce tsakanina da kai bu'dal mashriqaini, akwai yadda Allah ya nisantar da gabas, ina ma a ce haka Allah ya nisantar da ni da kai. In ba dan da kake kana abokina da fa yanzu na tare da Umar dan Khattab cikin aljanna muna cin ɗiyan itace wallahi. Irin wannan Allah ya maimaita arama a Qur'ani. Ubangi subhanahu wata'ala yana cewa subhanallah, ba al-akhillau ba, je gaba, ba ita bace. Wa yawma yu'addu adh-dhalimu
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Laqad adallani.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Ubangiji ke cewa wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ranar da wanda ya zalunci kansa zai ciza yatsunsa ya ce ya laita littakhastu ma'ar rasuli sabila. Wannan Furqan ce ko? Ya ceto na, ina ma da na sani, da na riki, da na bi hanyar shugaban halitta sallam. Ce ya laita ni lam attakhidh fulanan khalila, inda na sani da ban yi abota da wane ba, ba mu da aikin komai sai tahiya ladin, a sha giya, a yi zina, a yi caca kawai shikenan. Ce da na sani da ban riƙi wani a matsayin aboki ba.
To kuma za su tsine wa juna, yal'anu ba'duhum ba'da, sashen za su tsine wa juna. Shine Allah yake cewa qala ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqain, ya ce teto na ina ma da a ce tsakanina da kai nisa, Allah ya nisantar da mu da kai a nisan gabas da yamma. Sai Allah ce fa bi'sal qarin, tir da wa'annan abokanan da suka batar da junansu akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya rihe ke cewa walan tanfa'akum, ay walan yanfa'akum al-yawma. Allah ce ba abin da zai amfane ku fa a yau, ba wani abu da zai amfanar da ku gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Idh zalamtum anfusakum, a lokacin da baya kun samu dama ta kuyi wa Allah, amma kuka zalunci kawunan ku, kuka bi son duniyan nan kawai, kuka je kuna ta shan holewa a rayuwa. Sai Allah ce annakum fil azabi mushtarikun, shela ana gaya muku cewa fa Allah zai haɗa ku gaba ɗaya tare da kafirai a muku azaba cikin wuta. Allah ya kare mu. Da haka jama'a, ƙalubale gare mu, kowanne ya san wa zai yi abota da shi. Abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske ka san suwaye abokananka. Duk wanda ka san abu mutumin banza ne, baya taimaka maka wajen aikin alkhairi, wallahi rabu da shi, rabu da shi. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hadiya wa junansu. Babbar hadiya da suke wasu abokanansu su ne karantar da su addini. To duk wanda zai ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, duk duniya baka da masoyi ka wasa. Kuma kaka ji zafin abokin da zai kira ka ya ce maka wane gyara huri kaza, son yake kuma ku je aljanna bayan shugaban halitta. Amma duk wanda zai ganin kana ta'asa, kana shan holiya, ya kasa hana ka, ya kasa yin magana, to wallahi ba abokin tahiya ba ne, tun wani ka raba hanya da shi. Duk wanda kaga zai sa ka akan kwate-kwate saban Allah subhanahu wataala, wallahi tun wuri ma gwara ku rabu, dan idan aka je kiyama kun tsine wa junanku. Allah ya gafarta muna. To kuma nan ne ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassali da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, kurakuranmu Allah shi yafe muna. Ya Allah, wannan azumin da muke, Allah ka karɓa muna. Allah kaka sa rabba ƙarshen ba wahala ba ta cikin al'amari. Ya Allah, ka ba mu duk abin da kake baiwa bayunka nagartattu, ka kare mu da duk abin da kake kare bayunka nagartattu. Ya Allah, ka sanya imani a zukatanmu. Ya Allah, ka sanya imani a zukatanmu. Ya Allah, ka sanya ƙarshen al'amarin cikawa ne da kalmar la ilaha illallah. Ya Allah, wannan kwanakin da muke ciki, Allah ka taimake mu akan moruwa da su wajen bauta maka. Ya Allah, ka taimake mu da ikhlasi a ciki. Ya Allah, ka taimake mu da ikhlasi. Ya Allah, ka kare mu da riya. Allah, ka kare mu da riya. Allah, ka sa mu yi dan kai. Allah, ka sa mu bari dan kai. Allah, ka sa mu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.